Amma kawo yanzu ina gaya maka, na rantse da girman Allah, akwai wanda in ka haɗu da shi yanzu ga hanya kuka za ka yi mai. Na rantse ma da girman Allah, ba wasa nake ba. Ba wai Kuma suna da gwamnati, saboda gwamnatin ta yi watsi da su, ba ta yi da su, ba ta ma damu da su ba.
Kuma suna da gwamnati.
Irin abin nan ne da aka ce ma an ci moriyar ganga an yada koranta. Sun yi duk abin da suka yi na hikima da fasaha da fikira da Allah ya ba su don tallatawa da yaɗa manufa da neman nasara, kuma Allah ya kawo. Amma kawo yau yanzu da nika maka maganar ga, ban san wani wanda a cikin sabgan mu ga sana'ar tamu ta harkar fim da drama wanda a cikin PDP wanda na sanya gwamnati ta taimaka, ko da da kai, ko da da allura ce.
Zuba ba abin da nake, ina kira ga al'umma su ba da goyon baya ga wannan sabuwar talabijin ta Zanzaro TV domin ta gudanar da ayyukanta yadda ya kamata. Ina kira ga 'yan kasuwa da manoma da 'yan siyasa da ma'aikata da malaman addini da sauran jama'a maza da mata, kowa ya ba da gudunmuwa da taimakon da zai sa wannan tasha ta tsaya ga ƙawahunta don ta cimma nasara ga ayyukan da gabanta.
Wadda alhamdulillah mu da mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara sai dai godiya. A dukkanin dama wadda ya kamata a ce gwamna a zamani ne ya ba masu irin harkan mu, to mu ya ba mu. Ƙarshe a gwada ma sana'ar ka ta drama ko sana'ar ka ta fim tana da muhimmanci, gwamna ya ɗauki muƙami mai girma da daraja irin SA da SSA ya ba mu, ya gama mutunta mu, kuma ya gama girmama ainihin sana'ar mu. Na farko kenan ne. Na biyu, motoci. Kai shaida ne, kana cikin waɗanda an kama mukamai na SSA.
A ni kana magana da ni ne yanzu a matsayin ɗan jarida, ba matsayin ɗan drama ba.
Ok, na farko kenan. Na biyu, an ba mu motoci, an ba mu mashina, an ba mu kuɗaɗe, mun taimaki 'yan uwanmu, mun taimaki yaranmu, mun taimaki al'umma, wanda duk Allah ya tsaga da rabo ne mun yi mai, duk a zamanin mulkin mai girma Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ministan tsaro a ma'aikatar tsaron Najeriya a yanzu. Don haka duk wanda a ɗan fim a wannan lokacin, ko bai samu mukaman da mu mun ka samu ba, to akwai wata hanya wadda mu mun ka jawo shi ya samu wani abun da bai taɓa samun irin wannan abun ba ga wannan harkar sai dalilin mu. Kuma al'ummar da a cikin masana'antar shaida ne, sun ga irin rawar da mun ka taka da gudunmuwar da mai girma gwamna ya ba mu wannan lokacin. Kai, Allah ya saka da alkhairi.
To Ƙaura na Madina, ya kake ganin su 'yan uwan masu wannan harkar waɗanda suna wata jam'iyya, wato gwamnati mai ci yanzu?
Ok, a gaskiya tsakani da Allah, waɗanda 'yan uwanmu masu wannan sana'a a cikin jam'iyyar PDP, tsakani da Allah an yi fatali, amma dai kunnan uwar shagu da su zancewa.
Me yasa ka ce haka?
Alhamdulillah, har yanzu mun sani, sun sani, tare mun kai kamfen da su, suna PDP muna APC. Duk abin da an kai tare da su an kai, har an ka kafa gwamnatin PDP an ka samu nasara. Amma kawo yanzu ina gaya maka, na rantse da girman Allah, akwai wanda in ka haɗu da shi yanzu ga hanya kuka za ka yi mai. Na rantse ma da girman Allah, ba wasa nake ba. Ba wai Kuma suna da gwamnati, saboda gwamnatin ta yi watsi da su, ba ta yi da su, ba ta ma damu da su ba.
Kuma suna da gwamnati.
Irin abin nan ne da aka ce ma an ci moriyar ganga an yada koranta. Sun yi duk abin da suka yi na hikima da fasaha da fikira da Allah ya ba su don tallatawa da yaɗa manufa da neman nasara, kuma Allah ya kawo. Amma kawo yau yanzu da nika maka maganar ga, ban san wani wanda a cikin sabgan mu ga sana'ar tamu ta harkar fim da drama wanda a cikin PDP wanda na sanya gwamnati ta taimaka, ko da da kai, ko da da allura ce.
To akwai kusan mutum biyu waɗanda muka san ko ma uku sun ta Saudiya. To su ba?
A wannan wani ɓangare ne, wani ɓangare ne daban. Mawaƙa ne nan, muna magana yan fim, yan drama, ka fahimce ni? Quite alright, akwai mawaƙan da gwamnatin ta yi da su, ka gane ko? Kuma confirm duniya ta gani sun je Saudiya, Ka gane ko? Kuma sun samu wasu alkhairura, amma dai shi ɗan drama, ɗan fim muke magana. Saɓanin gwamnatinmu ta haɗa da 'yan diraman da mawaƙan ma ta dunkule su wuri guda. An ka nuna uwa ɗaya, uba ɗaya. To wannan gwamnatin ba ta yi haka ba. Wallahi ban san wani ɗan fim ba ko ɗan drama, namiji ko mace, wanda an ka taimaka.
To baka gani ku ƙungiyar ku misali a lokacin ya cancanci a ce kuma an samu wasu an ware an ba su kujera umara ko hajji ba a ba su ba?
A'a. Alhaji, ai abun nan ne da aka cewa da in zanki baka kihi kana canyewa, gwanda in gwada ma yanda ake kamun shi. Dan in ina baka guda kana canyewa, in ka tare kanka wata rana kana iya ciko ko maka. Ka fahimce ni? Mu ba abun da ba a yi mana ba, ni an ban umara. Mai gidana Honorable Zai Shehu Dan Fulani ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya bani umara. Kuma ba ni kaɗai ba, muna da yawa.
Kuma masu harkar drama.
Masu ƙwarai ko, to ni faɗa min sana'ar da nake wadda ta wuce drama. Ina da ita?
Babu.
Wanda ita.
To Ƙaura na Madina, wannan gwamnatin ta PDP sun mata suna kiranta da gwamnatin ceto. Kai a matsayin ka ɗan adawa, ya kake ganin wannan sunan da suka sa ma tafiyar su, ceto?
Ito ai ka san ceto shi kala-kala ne. Akwai ceton al'umma, akwai ceton aljihu. Ka fahimce ni? To nan kana magana ne na adawa. Ni ban ga an ceci al'umma ba. Don hasali ma yanzu da za a zo a raka zaɓe, a ce za a sake maimaitawa, tsakana da Allah ko ƙarfe 10 ba a kaiwa mun gama da waga gwamnatin.
To Ƙaura
Saboda abun da ta yi ma al'umma na bazatar da ta yi masu, gwamnatin ga an zaɓe ki kyauta, babu ko sisin kwabanki. Gwamnatin ga kin yi ma talakawa alƙawulla na za su ji daɗi, za su fantama. Amma layin da kin ka ɗauka daban. Duk abun da za a yi maka a duniya, wallahi sai cikinka ya ɗauka, ƙwaƙwalwarka ka aiki, har zuciyarka ta raya ma abu kaza ka kai shi kuma ka ga ya ba da ma'anar da yake bayarwa.
To ba ka ganin ga tituna nan ana yi?
To tituna in bayan kashe ɗiyanmu da tsohinmu da ka hitowa suna tafiya da sanda ana buge su. Yanzu nan ne inda nake zaune. Quite alright, ga titi na yi. Amma daga lokacin da an gama titin kawo yanzu, insha Allah ta'ala ba a ƙasar ba, ba a rasa buge yaro tsakanin mace da namiji 10 zuwa 20. Akwai tsohon da an ka buge nan, tun nan an ka ɗauke shi ya mutu.
Harkar ilimi.
Na'am.
A shi gwamnan jihar Zamfara ya sa dokar ta ɓaci akan harkar ilimin jihar Zamfara. Kuma hasali ma ana ganin cewa an samu wani ci gaba dangane da lokacin mulkin.
Wani ci gaba ne?
Jarabawa ma wagga ta WAEC ne ko kun kasa biya.
To ai baka yan anan ne rashin biyan kuɗin karatun 'yan makaranta ba wai ga gwamnati ya rataya ba, ga iyaye ne. Yanzu duk Najeriya Zamfara ɗaya aka biya ma ɗan makaranta kuɗin karatu.
Oh, shi
WAEC da NECO duk Najeriya Zamfara ɗaya aka wannan.
To shi yasa ku kun Shi yasa kun ka ƙi biya.
Zamfara ɗaya aka yin wannan. Zamfara ɗaya aka wannan. Mun biya. Mun biya. Ai mun cimma ana bin bashin mun ka biya ma wasu. Mu ma mun tafi mun babbashi, wagga gwamnatin ita ma ta zo ta biya, ita ma za ta je ta babbashin. Ai ba abin da ka dorewa inda a siyasa ne. Ai babu abin da ka dorewa, malam Zanzaro.
Ƙaura na Madina.
Malam Zanzaro.
A matsayinka ɗan drama kuma ɗan siyasa a jihar Zamfara, me kake tunawa a wannan lalurar, a wannan sabgar da kake ka ji daɗi?
Wallahi babu abin da naka tuna irin ruhin asirin da Allah ya min a cikinta. Na samu Makka, na samu mota, ina cikin gida cikin ruhin asiri, ina ma'amaloli na. Duk abin da nake ƙarshe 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 yanzu ba a yi wata guda ba da an ka bani offer ta federal government, mai gida na bani offer ta federal government, permanent and pensionable.
Muna taya ka murna.
Ina godiya.
To
So kaga ni drama ta yi min komi. Drama ta yi mini komi.
Su waye uwayen gidanka a siyasa?
A uwayen gidana a siyasa mutum biyu ne.
Da da.
A mai girma Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ministan tsaro a ma'aikatar tsaron Najeriya a yanzu, da kuma a ɗan ƙaramin su, babban su, Honorable Yazid Shehu Dan Fulani, MD CEO, Nigerian Agricultural Insurance, NAIC in bracket.
To da Matawalle da Yazid ka zaɓi ɗaya.
Kai ka taɓa ganin an ce ai don maso uwa ya so ɗan ɗanta? To Matawalle Baban Yazid ne, babana ne. Ya za ka ce ni matsayina na ɗa in ƙi ubana?
A'a, mu ba sai kawo mana wannan kwana-kwana ba da
Duk yanda ɗa ya girma ai bai kiran kanshi uba.
A'a, mu yanzu misali, a'a.
Wallahi duk yanda ɗa ya girma bai kiran kanshi uba.
A'a, ka zaɓan mana ɗaya.
A duk na zaɓe su, gaba ɗaya na zaɓe su.
Ga kai Ka zaɓe su.
A na zaɓe su wallahi.
To ƙura A cikin abinci wani kai su?
Na zaɓe su. Wallahi tuwo, na rantse da Allah, tuwo ko wani iri na.
Da me yauɗi ɗaya ko
Wayo Allah na, da kuka da me sallah ɗaya ba ni son tuwo. Me alayyahu kenan, ka san idan aka ce me sallah taushe ko? To ba ni son ta, amma dai yauɗi, kuka, busasshe da ɗanya da miyar lalo, wannan duk ina lale su.
Me ya horanta maka rai?
Na rantse da girma Allah, abin da ya horanta min rai, in tuna yau ni musulmi nake. Allah ya min rabon son Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi shi ka faranta min rai.